Baba, sai mu matsa gaba a cikin shirin mu yi maganar wancan sojoji da suka fara karɓar horo na jirage marasa matuƙa a nan Najeriya a jihar Bauchi, da kuma yadda ake kula da sojan da ya ji rauni a filin daga da sauran shirye-shiryen da yaƙi, wai don a ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya.
Wato ka san idan ka duba military history na Najeriya, duk wanda aka ɗauko maka profile ɗinsa a cikin sojojin da suka shura a Najeriya tun daga lokacin da aka samu mulkin kai, da kafin a samu mulkin kai, da lokacin da aka samu mulkin kai, da yaƙin basasa da aka yi na shekara ta 1967 zuwa da 70, yaƙin Ojukwu da muke faɗa, sojoji da yawa a Najeriya an hore su, an gina su, sun yi shura. Najeriya a cikin Afirka Allah ya bata ƙwararrun sojoji fiye da duk wata ƙasa a cikin Afirka. Kullum idan aka zo maganar aiki na ɗamara, aiki irin namu, kama ga soja, kama ga police, kama ga duk masu riƙe da firearms da nake magana, masu riƙe da makami, Najeriya ba a mu a baya ba. Ma'aikatanmu sun san aiki, sojojinmu sojoji ne, har gobe ina nan akan bakana. 'Yan sandanmu 'yan sanda ne da ƙwarewarsu, har gobe ina kan bakana. Kullum abin da muke yawan kuka da miƙa kokon bara da jawo hankalin mahukunta shine ya za a yi a riƙe wannan jarumtaka tasu. Hanya guda ɗaya ce, a kula da walwalarsu. Batun maganar wayoyi soja ya ji rauni a filin daga, ai dama a ka'idojin military doctrine na aikin soja ko aiki na riƙe makami, duk wani personnel da ya raunata a filin daga, akwai ka'idoji da suka nuna cewa a bashi taimako na gaggawa daga lokacin da ya samu kanshi cikin ibtila'i. Dama ai aikin ya tanada haka, kuma duk mai aiki ya riga ya san a cikin aikinsa zai gama da irin wannan ibtila'in. Soja nawa suke mutuwa a combat situation a lokacin yaƙi? Soja nawa suke zama incapacitated, wani ma ya rasa sassan jikinsa a lokacin da yake gudanar da aikinsa? To ai duk wasu dokoki da gata da aka tanada suna ƙunshi a cikin doctrine na aiki. Duk abin da ya same shi, ya kamata a ce dama hukumomi ai sun san da haka, akwai dokokin on ground, akwai matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma shi horo da kake gani ana magana, duk waɗannan sojojin nan namu waɗanda suka yi suna a duniya, idan ka duba profile ɗin rayuwarsu, za ka ga irin kwasa-kwasan da suka yi, irin Sandhurst da sauran ƙasashe, Wellington da ina ne da ina ne a Burtaniya ne da Amurka. Ba sabon abu ba ne ba horon da suke samu. Dama duk waɗannan ƙasashen waɗanda suka ci gaba aikin soja, an kai sojojinmu, an kashe kuɗinmu na ƙasa, an horar da su. Shi kuma military training, kamar yadda Professor David Einstein na Cambridge yake faruwa, ya ce soja ba a daina horar da shi akan dabarun yaƙi da sanin makama sai ranar da ya cire kakin shi. Haka shi David Einstein na Cambridge ke faɗa. Kowane rank ka kai a military hierarchy, to kai ɗalibi ne a cikin harkar koyon aikin soja. Kullun zamani yakan zo da modernization, kamar yadda Professor na Cambridge yake faɗa, akwai sabon tsari na zamani. Ya ce abin da ya sa shi soja kullum ya kamata shi ma da duk wani mai riƙe da makami ya tafi da zamani, ya ce to ai shi kan shi yaƙi da ake, akwai art na modern warfare na yaƙi, kamar yadda shi Einstein yake faɗa. Ya ce ko makaman da aka yi amfani da shi lokacin yaƙin duniya na ɗaya, da lokacin yaƙin duniya na biyu, da lokacin irin su Korean War, da lokacin irin su Vietnam War, da irin su Liberation Struggles War, yaƙe-yaƙe da aka yi na neman 'yanci, ya ce makamin da aka yi amfani da shi a baya ba makamin da ake amfani da shi a yanzu ba ne. Saboda haka duk wani inventory da ake samu na makaman da sababbin makaman da ake ƙirƙira da suke tafiya da zamani, dan kana da horo a can baya ba za a ce dole sai an horar da kai yanzu. Idan Najeriya za ta je wata ƙasa wadda ake kera jirage irin fighter jets nan na yaƙi, a je a siyo a kawo mana, dole ne sai an horar da jami'an sojan yadda za su yi handling ɗin waɗannan makaman. Wasu ma jiragen zaka ga idan maintenance ɗinsu ya zo za a yi musu service, sai an mai da su ƙasar da aka kera jiragen, a je a yi musu service a ƙasar, a dawo muku da su a ƙasar. Kuma za a iya ɗaukar personnel ɗinku ƙwararru a kai su ƙasar su koyi yadda ake maintenance ɗin, su dawo gida, wanda zai relieving ɗin su wahala komawa ƙasar da aka kera wannan jirgin yaƙin da ake magana. Su saboda haka wani routine abu ne na military. In aka zo magana cewa kamar yadda Professor David Einstein yake faɗa, idan aka ce gashi an zo da wani sabon tsari, yanzu magana yadda ake amfani da drones ɗin, sai an Sai an horar da sojoji. Yanzu kaga yaƙin da ake da Ukraine da Rasha, da yawa daga cikin drones ɗin da ake amfani da su, jirage marasa matuƙa, ai kaga Iran ta sha ba Rasha gudunmawa. To tunda su suke kera drones ɗin nan, in dai za a kai shi Rasha ɗin, to sai an koya wa jami'an sojin Rasha ɗin yadda Iran ta yi kirkiri jirgin da kuma yadda take operating ɗinsa a yaƙi. To kaga ba wanda ya wuce shi yasa ake samun musanyar fasaha tsakanin personnel na aiki na ɗamara, dan dole dama kana da irin taka dabarun yaƙin, wannan yana da irin tasa dabarun yaƙin. Wani lokacin sai ka ji an ce an je Korea an horar da jami'an tsaro, an je Libya an horar da jami'an tsaro, an je ina ne an horar da jami'an tsaro, an je Burtaniya, an je America, an je Geneva, an je Austria, an je sauran ƙasashe. To saboda haka ita dama kulla alaka ta joint cooperation a military terms ta fuskar diplomasiya abu ne wanda mu muka san mun saba sani ana yi. Illa iyaka galibi kamar yadda kaga America ake mata ɗari-ɗari a wajen tafiyar da harkokinta a nan, ai dama abubuwa da yawa da suke tasowa, ƙasashe suna da experience da yawa. Duk inda aka samu matsalolin tsaro, to idan America ta kunno kai a cikin abin da ba a cika samun nasarar yadda ake samun a sakamakon da ake samu.
A tarihi, baba, akwai wanda suke gani ko suke da amannar cewa idan aka duba yanayin ayyukan sojin Najeriya tun bayan da Najeriya ta samu 'yancin kai a shekarar 1960, yadda take gudanar da aikin sojanta da kuma yadda take karawa da manya-manyan hare-hare ko tsaiko, wanda ɗaya daga ciki shine rikicin Biafra da aka yi, wanda sojojin Najeriya su suka samu nasara aka ƙara haɗa kan Najeriya, da irin aikace-aikacen Majalisar Ɗinkin Duniya da tabbatar da zaman lafiya da suke zuwa ƙasashe irin su Chadi, irin su Mali, irin su ƙasashe daban-daban da ake tura su.
Sierra Leone ne, Irin su Liberia da Bosnia.
Irin nasarar da Najeriya take samu idan ta je irin waɗannan aikace-aikace, ciki lafiya baka lafiya, in aka kwatanta da yanayin yadda sojojin Amerika suke aiki, duk da akwai bambancin yanki da bambancin yanayin gudanar da aiki.
To ai su kasan sojojin America, babban abin da yasa suke kaurin suna, duk wani American military intervention da ake a duniya da tsoma bakin da suke, abin da yasa wasu daga cikin al'ummar ƙasashe suke resisting irin wannan, suke kyama ko suke nuna bijirewa, saboda da sun zo da sunan bari su zo su taimaka su magance muku matsalolin tsaro, ƙoƙari suke su creating din leeway, ma'ana su kirkiri wani yanayi wanda za su samu gindin zama.
Su tabbata a gurin.
Su tabbata a gurin, yadda za su samu iko akan shugabannin, yadda in wani abu ya zo, ko da wani abu na misunderstanding da rashin fahimta da shugabanni na wannan ƙasar, to da sauri za su samu ikon yin abin da suke so da iko a ƙasa da shugabannin nata. Shi yasa da yawa a duniya suke adawa da military intervention na America a yaƙi. Yanzu in ka duba abin da suke, abubuwa ne da zaka ga mandate ɗin da suka ɗauko da abin da za su je su idan suka je, ku za a nuna muku cewa da kuma cewa sun zo ne domin su taimake ku, su magance muku matsala. Yanzu magance matsalar tsaro da aka yi kirarin da Amerika za ta shigo a taimaki Najeriya, wani irin result ya baya? Sun taimaka an magance matsalolin Boko Haram da hare-haren su ISWAP da sauransu, ko aikin nan na banditry da ake samu wanda ya gallabi jama'a na fashin dajin nan, wata irin rawa za su fito da ita su taka su ce sun taimaki Najeriya? Jami'an tsaron mu su suke kai da komowa a cikin wannan tafiya.
Tunda su ba daji za su shiga su yaƙi 'yan ta'adda.
Tunda su ba daji za su shiga su yaƙi 'yan ta'adda. Baran ma yanzu da duniya ta kai yanayin da su ma yanzu karkata su kai akan ya za su kare kansu. Ai shine izinar da ake so wannan ƙasashe na yankin Gulf da suka zamanto cewa sun yi ɗimuwa a cikin tunaninsu, su sun yadda sun dogara cewa Amerika za ta iya saving ɗinsu, ta kare su daga dukkan wasu matsaloli na tsaro. Yanzu duk abin da Amerika take ikirari, ita kanta fa take karewa da Isra'ila. To me aka yi musu? Kaga in ka duba zaka ga cewa abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a kalle su, abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a yi nazarin su. Ita ƙasa ba mai kare ta sai da ɗan gidanta. Kuma babban abin da Jeffrey Epstein, a shi David Einstein yake faɗa, ya ce duk inda ka ga ƙasa ta rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali, da 'ya'yanta ake aikatawa.
Da ɗan gari akan ci gari.
Ɗan gari akan ci gari. Su wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da masana tsaro a duniya suka yi ittifaki: duk inda kaga ƙasa ta rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali, da 'ya'yanta ake aikatawa, dole wannan conspiracy ne, akwai haɗin baki, kamar yadda Einstein yake faɗa. Kuma nazari ne da ya shi over the years, shekara da shekaru, ko a Vietnam War ɗin, ko a duk yaƙe-yaƙen da aka samu, a cikin jami'an tsaron an samu traitors. Ko lokacin Nazi Germany, lokacin Adolf Hitler, an samu irin waɗannan masu cin amanar ƙasa.
Waɗanda za a haɗa baki da su a cuci ƙasarsu, waɗanda za su cire kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa a zalunci ƙasarsu. Akwai kuma zakakure waɗanda dan wuya ba za su gudu ba, kuma sun yarda cewa suna yaƙi da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa. Kuma abin da masanin tsaron yake cewa, in ana so a tabbatar da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa a zukatan jami'an tsaro, a tabbatar da cewa duk bukatunsu an yi meeting ɗin demands ɗinsu. Da ce in aka kula da walwalarsu, in aka kula da yanayin haɗarin da suke fada, in mutum ya mutu a line of duty kamar yadda Einstein yake faɗa, ya zamanto cewa an biya iyalan shi haƙoƙin shi, duk kuma abin da yake buƙata. Ya ce kai kada a same shi in yana battlefield, kamar yadda Einstein, in yana filin daga, bai kamata a same shi da damuwa ta minti 10 ba in ba wannan abin da ya sa a gaba ba. To in an kula da kai, an maka komai, an baka haƙoƙinka, ba a same ka cikin kishirwa da yunwa da matsaloli na kayan aiki ba, ya za a yi ba za ka yi aiki da kishin ƙasa da ƙaunarta ba? Wannan shine abubuwan da ya kamata masu mulki su kalla da idan basira.
To a gurguje baba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai.
Kaga latest ne? Okay.
Shi ma magana ce dangane da wannan rana ta Maulidi, inda yake cewa ya kamata musulmi su dage wajen yin koyi da ɗabi'u na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan rana. Ya ce malamai su yi amfani da ranar wajen gaya wa al'umma tarihin rayuwarsa, kyawawan halayensa, da kuma yadda za su yi kishi ko za su yi amfani da su wajen al'amuran da suka jibinci kishin ƙasa.
Kwarai da gaske.
Ya buƙaci a yi wa ƙasar nan addu'a, musamman akan matsalar tsaro da Najeriya take fama da ita.
Kuma duk lokacin da suka kai ziyara wajen shi, wannan nawa emphasis ɗin ne, duk abin da ya faɗa na yadda. Ba wani mutum da zai faɗa abin da ya wuce abin da dan ya faɗa kowa ya kai koyi da manzon Allah Ai wannan kalma ce wadda duk wanda ya faɗa daga duk bakin da wannan kalmar ta fito ba abun wasa ba ne.
sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske, sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma waɗanda su malamai magadan annabawan da wasu lokuta sukan ziyarci masu mulki, su ma su yi koyi din, su faɗi gaskiya. Ga duk lokacin da ka je wajen shugaba, kar ka kalli abin da zaka samu, kai ma ka fito ka faɗi gaskiyar lamarin da ake ciki, ga yadda yake, ga yadda yake. Ba ka je ka ce wai shugaba wai ba a taɓa irin shi ba a duniya, ko kuma abin da kake daidai ne, ko wani ya fito daga yankin sa ya koma ya ce wai su suna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ka tabbatar da gwamnati, bayan kuma ka san abubuwa da suke faruwa a bayan ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, amma ka fito saboda kila kana da kwaɗayin ka azurta a dalilin wannan alaƙa taka, ka fito ka gaya mutum gaskiya. In ka fito ka gaya mutum gaskiya, wannan ita ce ƙauna. Bayan addu'ar, to sai an fito an tsaya akan gaskiya, an fito an faɗa wa waɗanda suke da madafin iko ga yadda ake. Za mu yi addu'a, za mu roƙi Allah, za mu yi koyi da ma'aiki ɗin, amma kuma mutum ya tsaya ya faɗi gaskiya, ba ya faɗi abin da ya san cewa ba zai amfana al'umma ba. Wannan al'umma ta masu ɗariƙar Roman Katolika ta su Archbishop Matthew Hassan Kukah, kaga duk abin da suka je suka faɗa a Presidential Villa, na bibi social media, na ga platforms da yawa, na ga irin yadda aka riƙa yaban su. Saboda ka manta da bambancin addinin ku ba iri ɗaya ba ne, kalli abin da su suka faɗa a doro irin na gaske.
Waye ya amfani ma da koyarwa addinin? Ai wani lokacin sunan addinin kawai ake amfani da shi, amma abubuwan da ake yi duk addinin ba su ya koyarwa.
Waye amfani ma da ake da addinin, Ba su ya koyar ba. Saboda haka abin da Bola Tinubu ya faɗa a lokacin sakonsa na Maulidi abu ne wanda yake al'ummar musulmi su runguma abin da gaskiya. Ai kamar yadda aka faɗa ne, in malamin ya ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba mai faɗa zaka kalla ba, abin saƙon zaka kalla, ka girmama saƙon, ka yi shi a zahiri. Wannan sako ne mai kyau ƙwarai da gaske.
To baba, sai mu kalli abubuwan da suke faruwa a ƙasashen ƙetare, wanda duk da nan da minti 1 za mu je sashen talla. Kafin mu je sashen tallan, bari in baka yadda abin yake ko in karanta maka bakin, in ka dawo sai ka fasa mana. Magana ake ta cewar an ga wani jirgin Amurka, jirgin Amurkan kuma jirgin soji, ya sauka a Rasha. Fadar shugaban Rasha Kremlin bata ce komai ba dangane da wannan rahotanni da suke ta yawo a kafafen sada zumunta da gidajen jaridu na ƙasar, wanda aka ce wani jirgin jigilar kaya na sojin Amurka ya sauka a filin jirgin Vnukovo da ke birnin Moscow.
a Kremlin,
Kafin saukarsa a wannan birni, manhajar bibiyar zirga-zirgar jiragen sama ta Flight Radar ta nuna jirgin yana barin sansanin sojan Andrews Air Base da ke can Maryland a ƙasar Amurka. Kuma Kuma sannan ya sauka a babban birnin ƙasar Latvia kwanaki 2 da suka gabata.
A lafiya.
Eh, to sai ake ta tunanin cewar kafafen yada labaran Rasha sun bayyana cewa ko dai za a yi musayar fursunoni ne tsakanin Amurka da Rasha, ko kuma wannan jirgin ya ɗauko jakadan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne domin tattaunawa akan Ukraine. Na ce to ko shi bayan wannan ya shiga sundukin kayan abinci, shi kuma sai an yi ɓadda babu wajen ɗaukar shi in har jakadan ne. Bari dai mu je sashin tallan mu dawo. Masu sauraro, idan mun dawo sai mu ji batun saukar jirgin Amurka a Rasha a da'irar fashin baki ta cikin shirin mu tattauna tare da Baba Bash.
To Shikenan.
Tawadala masu sauraro, barkamu da dawowa, wanda na ja baki kafin mu tafi talla, yanzu baba ne zai fasa. Baba, ka san a cikin bakin da na ja ban karasa ba lokacin tallan yayi, wanda rahotannin ke cewa jakadan Trump Steve Witkoff kenan da Jared Kushner za su halarci bikin ranar 'yanci a jiya Litinin kenan.
Yanci na ina?
Ranar 'yanci ta duniya kenan, wanda Ranar Litinin a birnin Kyiv ake gabatar da wannan taro ya Ukraine.
A ina? A Ukraine.
To jiya Litinin, yau kuma Talata.
To ko yancin Ukraine ne? Ai ba wani biki na ranar yanci na duniya.
Haka dai, ƙwarai da gaske.
A babu.
Haka dai su suka ce.
Gaske. Sai dai su goga shi da wani abu, tun da a birnin Kyiv ne, magana ce ake ta ranar yanci. Walla Allah, tun da abu ne da ya shafi Ukraine din. To amma dai mu koma labarin da ka karanta ɗazu na ganin wani jirgi
Na Amurka ya sauka a Rasha.
na Amerika Ya sauka a Rasha. Na farko dai abin da za mu kalla, idan ka dubi security architecture na tsarin taswirar tsaro irin na Rasha a yanzu, musamman da ake yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, babu wani military aircraft, wani jirgin soja da Rasha za ta bar shi ya ratsa sararin samaniya ta ba tare da izinin hukumomin ta ba.
Haɗe mutum.
Ai me ake cewa, idan kana cin ƙasa Bahaushe ya ce ka kiyaye ta shuri.
Kiyaye ta shuri. Wai baba, ita ƙasar shuri me take da shi ne?
A ai kwankwamai ne a ciki. Kai kaga inda shuri yake, ai shuri, ai ka kiyaye shuri babban magana ce, akwai kwankwamai a ciki.
Shi kenan baba, na kiyaye shi.
Zai iya gamuwa da gamansa. Ba kai ba tsokanar shuri, ba kai ba jefa dutse a shuri, ba kai ba zungurarsa da sanda. Ai tsabar kwankwamai ne a cikin shuri.
To ita Rasha ita ce mai kwankwame yanzu kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai ko ita ce mai kwankwamai. Kuma a halin da ake ciki, ai jirgin Amerika bai isa ya ratsa sararin samaniyar Rasha ba babu sanin mahukuntanta. Kowane irin jirgi ne zai yi.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗin ra'ayinka.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ka ga cewa wannan wani al'amari ne wanda ba za su bari ba. Ni dai na sani ita yanzu Amurka ta tsaya ta yi wani kallo na tsanaki, ba za ta iya cimma burinta ta amfani da taimakon Ukraine a daina yaƙi da Rasha ba. Ai stakes na high, abin ya yi tsawo a kawunansu, saboda ba irin ƙasashe ba ne da aka rena wa ajawali da za a zo a yi musu kama karya, a yi amfani da iron fist, abin da ake nufi takalmin ƙarfe, a take su. Ba irin su Nicolas Maduro ba ne a Venezuela da za a zo a yi musu kamun kazar kuku ba tare da sun aikata wani laifi ba, a ce za a yi musu hukunci a ƙasar da ba tasu ba. Ba irin wannan ba ne, ba irin ƙasar Panama ba ce wadda George Bush ya je invading ɗinta a lokaci guda ya kamo Noriega aka sa shi American prison. Ba irin su Grenada ba ne lokacin Ronald Reagan, ba irin su Haiti ba ne lokacin Duvalier, ba irin wato duk ire-iren irin waɗannan abubuwan. Ai Rasha ta fi ƙarfin haka, tunda ita a doro irin na ƙarfin soja gunguman dutse ce. Wai marigayi Dan Alalo yake cewa wai gunguman dutse a waƙar na Ladi Toron Giwa, wai baka turuwa kungurumi. A ba za ka iya tura shi ba a yadda yake, kaman kana tura taya ta yara. Saboda haka idan ka tsaya ka duba, Fadil, sai dai wannan jami'i wanda ake kira special envoy, wani manzo na musamman na gwamnatin Donald Trump, a je a lallashi Putin ta ƙarƙashin ƙasa a ce a dakatar da wannan yaƙi. Amma magana ai America babu abin da bace ba tun lokacin Biden. Wani irin kuɗi ne ba a ba Ukraine ba da Zelensky din? Wani irin makamai ne na makudan kuɗaɗe na dala Amurka ba a ba Zelensky ba? Amma sai da aka waye gari Zelensky yana yi kuwa a duniya yana cewa in ba kawo masa ɗauki ba, ya ce zo ruwa zai cinye shi. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga babu yanda za a yaƙin Duk wani taimako da Amerika za ta ba Zelensky, ba za su iya cimma burinsa na yakin da ake da Rasha ba. Ka san abin nan ne yake nema ya koma ta diplomasiya, suke nema su yi abin da Bahaushe ke cewa faɗan da ya fi ƙarfinka.
Mai da shi wasa.
Mai da shi wasa. To wannan ganin jirgin da aka yi ɗauke da shi wannan manzo na musamman na Amerika na gwamnatin Donald Trump, fadar mulki ta Kremlin za ta saurare shi, amma abin da yake faruwa, yadda Amerika take so a bullowa da yaƙin ya kare, abin da Donald Trump ba zai amince ba ne ba. Kuma dama su shugabannin Amerika galibi sukan yi mako a
Abin da Putin ba zai amince ba.
Abin da Putin ba zai amince ba, ba zai taba amincewa ba. Duk iyakoki, duk wasu yankuna da Rasha ta mamaye, ba za ta yadda ta maida Ukraine ba. Saboda dama idan kana so ka ga jijiyoyin wuyan shugabannin Rasha ya tashi, yi musu magana akan cin iyakoki, a ce wannan iyakokinsu ne a tarihi.
Kawai ita Amerika da ta ce akan ɗigon mai.
Kamar yadda baka manta ba, ƙwarai da gaske, kamar yadda Amerika ta ce akan ɗigon mai za ta iya amfani da duk wani makami da ta mallaka.
To ita kuma
maganin ita kuma akan ɗigon, akan yankin, akan iyakarta ko kunya ɗaya ce.
Da ra'a ɗaya ta ƙasa.
Eh, ta ƙasa.
Ba za ta bari ba.
Za ta kasan su dama galibi shugabannin Rasha mutane ne masu izza, kamar yadda na sha faɗa. Kuma in ka dubi irin posture na ɗabi'a irin ta Putin, ai mutum ne wanda Angela Stein take cewa baya ɗaukare ne, kuma baya ɗaukare ne. Yanzu duk wani manzo da za a aiko daga America, in duk makarban gwamnatin Trump za a turo su zo su yi durkusa, su yi dubale, su lallashi Putin, in dai za a yi compromising akan buƙatar sa na territory ɗin Rasha, to Putin zai kalle su da idansu ne. Akwai wani kallo da yake Angela Stein take cewa akwai wani abu da a cikin ƙwayar idansa. Kai, ka rabu da masana, Fadil. Da na karanta wannan portion ɗin a littafin Angela Stein, Eh, na kalli ba idan Trump ba, idan Putin ɗin.
Ka kalli idan Trump. Ɗin Putin.
Eh, sai na ga abinda Angela Stein take cewa ƙwayar idansa za ta iya gaya maka wane ne Putin, saboda taurin kai da tsayawa akan bakan shi, akan abin da ya ce shi yake so yi, ba wani mahaluki da zai iya juya tunanin Putin. Haka ta faɗa. Ka riƙe sunan littafin?
The Putin's World.
Yawwa, to haka nake so ƙwarai da gaske. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, zaka ga sai dai jirgin ya je da, amma ba wani security breach a ciki. Bayan da za a yi wannan jirgin ya ratso ya je ya sauka a cikin iyakokin Rasha, a cikin hurumin ƙasarta, wai ba a ce Russian Intelligence Agency bai gano ba, yana da wahalar gaske. Tun kan jirgin ya taso da mission ɗinsa, shugaban hukumar Rasha suna da labari. Kasan suna da effective intelligence. Kaga dai lokacin da aka ce KGB na Rasha suna da iko, sanda aka yi gwagwagwa, aka zo aka yi irin gogayya nan da competition tsakanin hukumomi na tsaro ko hukumomi na leƙen asiri a lokacin Cold War, yaƙin cacar bakan da aka yi, ba kai KGB ba. Kaga akwai MI6 na Burtaniya, kaga akwai CIA na America, kaga akwai Mossad na Isra'ila, ga KGB, banda ma na Faransa, na Jamus da sauransu. Waɗannan su ne 'yan kan gaba-gaba, frontline espionage agencies waɗanda suke da leƙen asiri a ƙasashe na duniya. Ba kai KGB ba, saboda KGB ce ta wani shiri ba a taɓa sanin ta yi wannan shirin ba a lokacin shugabanninsu, a lokacin Khrushchev da yana gwamnati a Rasha. Akwai lokacin da ta tsara cewa gabaki ɗaya za ta yi wiping ɗin Amerika daga doron ƙasa, ta kauda su, ta share su daga doron ƙasa. Sai da waɗansu shugabanni na duniya a ƙarƙashin ƙasa suka sanya baki, suka yi roƙo kada a yi hakan. Amma Amerika da jami'anta da CIA ɗin da bincikensu da haɗin gwiwa da suke da Mossad da Isra'ila ba su gane KGB ta shirya wannan makarkashiya ba sai da Rasha ta faɗi. Shi ma sai da aka ɗauko declassified information, aka ɗauko labaran sirri waɗanda aka fito aka beje su a fili, sannan mutane da duniyar Amerika ɗin ta san cewa an yi wani shirin kau da su. Kaga ashe na Trump da yawa Iran shi nasa da ƙarya ne, wai zai kau da civilization gaba ɗaya tonight, a whole civilization Will die tonight.
will die tonight.
To saboda haka ba wani abu da za a yi amame su lokaci guda ɗaya. Saboda haka duk wani abubuwa da ake, shi dai Trump abin da yake ƙoƙari, ai ƙoƙari a sasinta wannan rikici. Wala Allah idan aka zo batun sake gina Ukraine ɗin, manya-manyan kamfanoni na America, multinational corporations, su samu ganimar kwangilar gina Ukraine. An lalata Ukraine da kuɗin 'yan Ukraine, za a gyara Ukraine, a sake reconstructing ɗinta, a gina ta da kuɗin 'yan Ukraine. Menene ribar yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha? Sun fara karanci na makamai da kayan aiki, suna kuka, masu ba su ɗauki su ba su bayan su ma masu ɗauki yanzu su ma sun fara kukan cewa sun fara ƙarancin makama. Kaga buƙatar Zelensky.
Bata so akan gaba ba. Yana buƙatar Amerika ta tallafa masa da makamai lokacin da Amerika ita ma ake rajin cewa makaman nata sun yi ƙasa, wanda Pentagon ta karya, Trump ya karyata, Pentagon ta karyata. To kaga wannan roƙon nasa bai zo akan gaba ba. Don haka wannan ganin jirgi da aka yi ba wata barazana ba ne ga mahukuntan Rasha da masaniya mahukuntan Rasha. Wannan jirgin da ko menene mission ɗinsa, suna da labarin komai.
Sai mu koma yankin Gabas ta Tsakiya, baba, mu ga yadda abubuwa suke faruwa.
Ya batun sanction ɗin Trump da ya ce wa'adinsa jiya zai?
To ai dama abin fara ai wa'adin aikin ajiyan ne, tunda wa'adin da aka ɗauka na yarjejeniya ko kuma samun matsaya ya cika jiya. To kaga abin da Bature ke cewa practically, a zahiri jiya wa'adin zai fara aiki. To amma abin da nake so mu kalla a ɓangaren Iran, wani lokacin idan muka yi shirin nan sai in ga kamar wai su ma Iran suna sauraron shirin namu ne su jira washe gari su ba da sakamako.
Eh, me ya faru?
Jiya mun yi magana akan takunkumin da ake ta barazanar za a sa musu wanda zai fara aiki a jiya. Ka ce ai su wannan takunkumi ba sabon abu ba ne a gurinsu. To yau da safe da na tashi da rahoton da na fara gani a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, abin da Iran ta ce wajen maiwa da Amurka martani shine takunkumi ba sabon abu ba ne a gurinmu.
Kwarai da gaske, haka yake.
Inda Iran ɗin take cewa Amurka ta daɗe bata tsaurara mata takunkumin tattalin arziki ba.
Subhanallah.
Eh. Baya ga haka, abin da nake so mu kalla, waɗanne ƙasashe ne wanda suke da alaƙa da Iran ɗin da Amurkan take so ta hana Iran mu'amala da su? Daga ciki ƙasa ta farko da na gani, ƙasar China, ƙasar Sin kenan.
Kwarai da gaske.
Ita ce ƙasar da ta fi ko Iran ta fi amfana da ita, wanda an yi kiyasin cewa akalla dala biliyan 14.5 ake cinikayya tsakanin China da Iran.
Iran.
Ƙasa ta biyu Iraki, sannan akwai ƙasa ta uku Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sannan akwai ƙasar Turkiya, sai kuma ƙasar Afghanistan, wadda ita ce take mataki na biyar, wanda ita kanta darajar cinikayyarsa ta kai dala biliyan 2.3, baba. To sai nake ganin, shin Amurka za ta iya shiga tsakanin waɗannan ƙasashe da Iran?
Yana da wahalar gaske, yana da wahalar gaske, saboda China za ka ɗauko kuma fara da China.
Na'am.
Ai su China ai sun zama gagarau, saboda babu wanda ya isa ya hana su tafiyar da suka fara. Ba za ka iya taka musu burki ba. Shi kanshi Trump ɗin kullum cikin rigimar cinikayya yake da China. Ba zai iya tankwasa China ba. Mahukuntan China sun riga sun ginu, su ma mutane ne masu buri, saboda in ka dubi juyin juya hali wanda Mao Zedong, ko ka ce Mao Zedong, ko ma me ka ce masa, a lokacin da ya juyin juya hali, ya jagoranci juyin juya hali a China shekara ta 1949 a Tiananmen Square a Beijing, ai ya gabatar da jawabi, ya ce yau mu mun girma, yau mu mun zama abin da muka zama. Halford Mackinder, da wani marubuci ne akan China, yake cewa tun daga lokacin da aka samu durƙushewar Imperial Confucian system irin na Chinese, a lokacin da sarakunan yanka suka yi iko, ya ce tun daga lokacin da ya kare, mahukuntan China da suka bayyana a sabon yanayi na mallakar ƙasa da 'yancinta, to fa sun shiga sabon yanayi, mutane ne masu buri. Ya ce suna da buri na power plus ambition, na buri da kuma burin san ikonsu. Tunda kaga yanzu su suna da girman tattalin arzikin ƙasa, yanzu ba su suke takewa Amerika baya. To ya a ƙoƙarin da suke na su ƙwace baton wannan kambun na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, kuma Amerika za ta ba su tsoron cewa wai su daina hulɗa da wata ƙasa akan biyan buƙatar kasuwanci? Ba za ta saba bindiga a ruwa ba, za su juyo ba. Wacce ce ta biyan da aka faɗa?
Ƙasar Iraki.
To kaga yanzu ƙasar Iraki ita ma idan ka riga ka duba, abubuwa sai riga sun canja yanayi, wanda da Iraki aljihun Amurka ciki tun daga lokacin faduwar Saddam Hussein, sai tsarin power structure na iko na Iraki ya zo ƙarshe. Yanzu da yawa ma idan ka duba hudar da ake da Iran da Iraki ta yi ƙarfi, wanda da fa yaƙi aka haɗa su. Idan baka manta ba, lokacin da ake Gulf War, wanda Amerika ta yi ruwa ta yi kutu-kutu, ta shigar da kanta saboda yaƙi gwamnatin musulunci na Islamic Revolution na Ayatollah Khomeini. To amma da wannan bloc ɗin aka karya musu kwari, aka farke musu laya.
Yanzu ita kanta kusan Iraƙin a ƙarƙashin ikon Iran ɗin take. Lokacin da za a yi jana'izar Ayatullahi Ali Khamenei, idan baka manta ba, an yawo da gawarsa a gurare masu mahimmanci waɗanda suke da alaka da Shi'a. Kaga an kai shi Iraki, ai an kai coffin ɗin wannan gawar makarar, an je an zagaya ta a gurin da ita Iran take da iko da shi a Iraki, tunda akwai kwamandojin yaƙi da yawa ma. Idan ka duba ko Kasim Soleimani wanda aka yi masa kisan gilla, ai kaga a nan Iraƙin aka yi masa. To kaga in ka tsaya ka duba, zaka ga a yanzu ba wani tasiri ba irin wanda Amerika take da shi ba ne a can ba. In da ne sai in ci zai zama yana da wahala ko za a kai ruwa rana, saboda lokacin Saddam yana gwamnati, gabaki ɗaya Saddam aljihun Amurka yake, kuma yadda ya zama ɗan lelen Amurka ya biya mai sha kiɗa. Kafin su fahimci cewa ya gama biya musu buƙata da kuma hango cewa in gaba ta gaba shi ma mutum mai buri ne, zai iya gagara su, suka yi amfani da dukkan wasu dabaru suka ga bayan Saddam Hussein ɗin. Mun faɗa a shirye-shiryen mu a makon da ya gabata. Wacce ce ta gaba?
Ƙasar da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ita a baya-bayan nan mun ga yadda ta yanke duk wata alaƙa dama tun kafin wannan takunkumi da Iran ɗin.
Eh, to su kuma ka san saboda suna cikin ƙasashe na yankin Gulf, kuma America tana da huge investment na kuɗaɗe na jari da take da su. Su nasu America za ta iya yin tasiri a kansu saboda shugabanninsu suna cikin ƙasashen da suka yi imani da cewa idan babu Amurka ba kujerunsu na iko. Wannan they can easily be threatened, za a iya musu barazana. Saboda haka nasu kamar tubus tubus ne, sunan wata gyaɗa ko
Wadda take yayi yanzu.
Wanda take shura yanzu. Saboda haka nasu mai sauƙi ne, saboda su dama suna cikin ƙasashen da suka yi amanna da America, suka kuma yadda da cewa idan babu Amurka ba su da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kujerar su ta iko ba ta da tabbas. Wacce ce ta gaba?
Ƙasar Turkiya.
Turkiya ita dama kullum zaka ga akan katanga take, saboda wani lokacin idan ka duba memba ce ta ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, zaka ga akwai lokacin da take goyon bayan Amurka akan wasu manufofi na gwamnatin Amurka. Wani lokacin kuma sai kaga ta jingina, ta tsaya dai a tsakiya, ya zamanto tana tuzalla a rafi, ba ta nan ba ta nan. Saboda haka ita kuma natan ya danganta da irin girman barazanar da shugaba Erdogan ɗin zai kalla. In ya kalli cewa ya ba Amurka ɗin shine ya fiye masa sauƙi akan wasu bukatu, to wannan wani abu ne daban.
To amma Erdogan, baba, ya yi shura ko an san shi sautari wajen yin tarjiya ga muradan Amurka ko kuma nuna hannu ma ko ɗaga yatsa akan irin abubuwan da suka saba wa da tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma abin da ya shafi musulunci ma. Wani lokacin akan ji shi Erdogan yana ƙoƙarin nuna wa ƙasar Amurka yatsa.
Eh, to ka san su idan ka tsaya ka duba zaka ga sari ka noke ma suke a cikin manufofinsu na ƙasashen waje. Wani lokacin sai ga kaman chameleon, yanda ka san hawainiya, yau in ka ganta baka, gobe sai ka ganta ja.
Ai ba ma sai gobe, ana jimawa.
Ana jimawa. To saboda haka su manufofinsu suka ya dogara ne akan akwai wani abu da ake kira strategic autonomy a manufofin diplomasiyar duniya. In ta auna ta ga ina ne buƙatar ta, inda ta ga nauyin buƙatar ta, ta ga inda moriyarta take yawa, in kuma ta ga rashin fa'idar yayi yawa, to sai ta shifting daga inda take ganin akwai rashin fa'ida ta koma wajen abu mai fa'ida, kamar Indian foreign policy ne yadda India take.
To ta biyar, baba, ita ce ƙasar Afghanistan, wanda darajar cinikayyar ɗazu da na faɗa ta kai dala biliyan 2.3.
To Afghanistan ita ma tana da wahalar a juya ta. Dalili ko shine idan ka duba sai da aka yi shekaru 22 Amerika tana yaƙa 'yan Taliban kada su kafa gwamnati a Afghanistan. Sai da suka kafa gwamnati a lokacin Biden, kuma ya zama duk wata barazana da Amerika ta musu karewa ma ɗan barandan Amerika Ashraf Ghani da ƙarshen sai zo aka chasing ɗinsa out of Afghanistan, ya zama cewa a masa ƙofar rago, babu labarin shi a yanzu. Ɗacin yadda Amurka ta zalunci Afghanistan tsawon shekaru 22 suna yaƙi, kuma suka jure akan bakansu, 'yan Taliban sun suka zama gagaro a duniya. To a yanzu babu wani abu da Amerika za ta hana su cinikayya da ita Iran din saboda tana ganin bukatunta. To kaga duk idan ka ɗauko su, kuma Rasha ma duk da ba faɗe ta ba, tana ɗaya daga cikin Kwarai da gaske.
manyan biyar muka fita.
To kaga ita kuma Rasha dama wai a tinkare ta, wai a gaya mata kai ta harka da Iran.
Kura ma ta san gidan mai babban sanda.
Katuwar sanda.
Eh, to baba, wannan na kalli abin ne da farko ta fuskar mai da kayayyakin da Iran take fitarwa. Idan muka kalli Ita cinikayyar da Iran take yi, abubuwan da take siya take shigo da su ƙasarta, ai akwai ƙasashen su ma da take mu'amala da su, tunda wannan ana so a sa mata takunkumi ne na hana cinikayya ga baki ɗaya, ko ta siya ko a siyar mata. To bayan waɗannan ƙasashe da take siyarwa, wanda China ta zo sahun gaba, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ƙasar Turkiya, sai ƙasar Afghanistan da Iraki, akwai ƙasashe biyar wanda su ma sun ɗan haɗa da waɗannan ɗin kuma sun ɗan saba a ɓangaren kayayyakin da ita Iran take siya. Ta fi yin cinikayya a ƙasar ko haɗaɗɗiyar daular Larabawa fiye da kowace ƙasa ba. A shekarar 2024 an fitar da ƙididdiga, alƙalman suna nuna cewa aƙalla kuɗaɗen da Iran ta kashe na shigo da kayayyaki ya kai dala biliyan 68.5, kuma a cikin wannan kuɗaɗe kusan dala biliyan 21 ta kashe su ne a haɗaɗɗiyar daular Larabawa wajen siyo kayayyaki.
Eh, to ai wannan ba wani abun mamaki ba ne. Idan hagun ta kiya, dama za a iya koma baya.
Ƙasa ta biyu ƙasar China ce, ita kuma wajen dala biliyan 17 ta kashe wajen cinikayya. Kana ganin duk kayan da ta rasa a haɗaɗɗiyar daular Larabawa za ta same su a wajen ƙasar da ta turje?
A to ai in ka duba za ka ga cewa China ai duniya ce. Yanzu China yadda ta bunƙasa a fuskar kayan da take producing, take samarwa, idan ka duba GDP ɗinta na ƙasa ba ƙaramin abu bane, kayan da take wato kusan take fitarwa da abubuwan da take samarwa. Ai yanzu kusan duk bukatun Iran idan ta dogara da China za ta samu biyan buƙata. Saboda to ai dama idan kana da kuɗi, ai kana da leverage financially ta fuskar yadda za ka yi kasuwanci. Kuma dama ai shi talauci shine babban abin da yake zama
Wai sai na tuna wani karin magana Hausawa, wai kare da kuɗinsa, mota ko a gidan gaba ya zauna.
A ƙwarai, in ya zo a gidan gaba.
Eh.
Ai ka san akwai wata kwanciya da a to ai sai ya shin gida ma, ƙwarai da gaske. Saboda haka tunda to ai kaga shi yasa da ake maganar wannan takunkumin kare tattalin arzikin ƙasar, me ya hana waɗanda suka kakaba? Ba Amerika ba ce ba tun lokacin Carter, sanda aka yi wannan juyin juya hali na Islamic Revolution na 1979, ya hana Iran dukkan wasu kirkire-kirkirenta scientifically, technologically, ta fuskar kimiyya, ta fuskar fasaha, Socially and economically and otherwise, komai da tsimman da mara tsimman.
Socially and economically. Kwarai da gaske.
To kaga idan ka tsaya ka duba, ai dan ita Iran tana da arziki ne, tana da dukiya. To kaga daga lokacin da kake da abin da ƙasa za ta saya, kuma kana da kuɗin da ƙasar ka za ta nema, kuma kana da commodity, wani abun nan na albarkatu ko resources wadda wata ƙasa za ta nema, ai kaka ba ai abin da yasa suka ce wai ai su ba sabon abu bane ba, ba zai hana su rau gaban hantsi ba ko an gaga ba musu san shi. Ai babban magana a nan ita ce, Fadil, kana da abin sai duk wanda yake da kuɗi na abin da zai siya ai ya riga ya gama.
Kwarai kuwa.
Duk wanda yake da abin da kuma mai kuɗi yake buƙata ya zo ya saya, nan ma ya riga ya gama. So babu abin da za a iya hana musu a wannan lokacin da ake ciki. Akwai lokacin masu sauraro ne?
Eh, za mu ba masu sauraro dama, baba, za su shigo.
Jiya ba a ba su.
Za mu ba su dama, amma abin da nake so mu kalla yanzu, baba, na ƙarshe shine mu kaddara cewa Amurka ta samu nasarar kakaba wannan takunkumi kuma ya tafi yadda take so. Iran ta yi barazanar cewa idan hakan ta faru, yanzu ba a zirin Hormuz kawai ta toshe ake ta wannan, to za ta hana cinikayya ko fitar da duk wani ɗanyen mai daga yankin Gulf.
Ka san amsa ta guda ɗaya, ban taɓa shakka ba kuma ba Za ta iya, baba baya shakka.
Za ta iya.
Amsa ta mai sauƙi ce, ban taɓa shakka ba, Fadil, ko daidai da minti ɗaya.
Mita 93.1 a zangon FM, masu sauraro, ga mu gare ku. Za mu buɗe layukan waya mu ɗaga koda guda uku ne zuwa huɗu, sai kuma mu sallama, sai gobe idan Allah ya kai mu cikin wani shirin na mu tattauna. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fadil, da kai da baba, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin, da ku masu sauraro.
Bawu ta kai da kasashen da
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba ɗaya daga cikin dakaran wannan shirin. Domin in na je gona MC sai da ni gaskiya baya mutu. To gama da abin da zan fara da shi a gurguje, kuma ina taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya mu murnar zagayowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin wannan rana, Allah ka nuna mana tabbatar.
Amin.
Kuma a gurguje, shi wannan kamar sakataren jam'iyyar APC Da ya faɗa haka, to ai ba za ka ni a gani na ra'ayi ya faɗa, amma kamar yadda aka ce a auna a ma'auni a gani, billahi la ilaha illa huwa, da a ce misali zai zo a ce ka san mai mulkin Najeriya tsoron shiga cikin talakawa. Ni na tabbatar da zai je in a ƙauyen, da zai je ƙauyen, na tabbatar sai dai kifa ya raba shi da mutane. Faɗa ni a wannan abun ba kawai dai ya fi ra'ayin shi ne, kuma ra'ayin ma da ba wai bai kamata ma a ce ya fita ba.
To Mita 93.1 zango.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Yawa, sunana Salim Katanga Zango.
To a gurguje.
Ina da Baba Bashi barka da wannan ƙoƙari da yake, kuma alhamdulillah a matsayin mu na Muhammadu jiya. Baba ya nuna ya goge wasa akan ko ta ina, saboda yanda raje yana ba da bayani akan manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi wannan abin ya burge ni sosai sosai, kuma dama yana ta neman shirin nan ban kama ba sai yau. Sunana Salim Katanga Zango, a tashi lafiya.
Muna godiya.
To ya sunan shi Salim?
Salim Katanga.
To Salim, da ni da kai da waɗanda suka je mu a maulidin jiya, mu tare mu yawa shahararren shehun malamin addinin musulunci Profesa Umar Sani Fagge a wa'azinsa na ɗauka a nan nake ji.
Mita 93.1 zangon FM.
Assalamu alaikum.
A gurguje.
An wani lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode wa Allah.
Ubangiji Allah ya dafa mana. Allah ya saka baba ban alheri ke kai ma.
Muna godiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya kai ka gida lafiya. Wannan shiri Ubangiji Allah ya saka mu ba abin da za mu biya ba inda za mu samu wannan taimakon da muke mana. Allah warware mana kwakwalwar, wallahi ba mu ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske baba. Lokacin talla ya matso, sai mai tattara namu ya namu mai sallama kafin ya cin mana.